Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.
A barka dai, a sunana Rahul Hatiya, a kuma ni a injiniyanci na ƙwarance. Ina da tambaya a cikin Kur'ani Sura na 22 a aya na 47, wato inda yake cewa a tabbas kwana ɗaya na Ubangijinku wato tamkar shekaru 1000 ne wato a gurinku. To kuma aka sake cewa Kur'ani Sura na 32 wato aya na 5, aka ce kuma haka ne, kwana ɗaya wato a gurinsa tamkar wato shekaru 1000 ne wato a gurinku. To amma fa anan a Kur'ani a Sura na 70 wato aya na 4 aka ce mala'iku wato da ruhi a suna sauko masa wato a rana kwana ɗaya kenan, a wanda zai kasance tamkar tafiyan shekara 50,000 wato ne. A to yanzu a nan wanne ne daidai, kwana ɗaya tamkar shekara 1000 ne ko kuma tamkar shekara 50,000 ne wato a gurin Allah?
Sunan ka kace Rahul ne, haka ne?
A haka ne.
Ina ga kai ne kai tambaya jiya akan kwana 6 da 8. Ina son ka uwa.
A to na gode, ni ma ina son ka.
To ina tabbatar muku wannan tambayoyi suna nan da yawa a intanet. Ba sai lalle mutum ya yi karatu ya san hakan ba, kana shiga wato intanet a shafin 'yan anti-Islamic zaka ga ɗaruruwan su tambayoyin. To kai ma ɗan uwa Rahul, shin ka karanta Kur'ani gaba ɗaya?
A'a, ba zan ce a ban karanta ba gaskiya. A to sai dai amma fa ina da tambayoyi wato da dama kamar haka. Eh, tabbas ina da tambayoyi da dama, amma a bani an san wannan.
To kafin amsa zan baka shawara, idan kana so ka san gaskiya ka dinga karanta ainihin wato daga Kur'ani. To misali kamar ni ina so in gane gaskiya, in ina karanta anti-Christian site to ba zan gane gaskiya akan Christianity ba. To shawarin da zan baka dan uwa Rahul, da fari ka dinga zuwa gurin gaskiyan. In har zaka karanta Kur'ani ba tambaya biyu ba, kamar tambaya 200 ma.
A naji.
Yanzu ma zan baka amsa.
A ina sauraro.
To na jima a wannan fage na da'awa, amma abin da na lura mutane suna zuwa anti-Islamic site sai su ga soke-soke akan Islam sai su yarda su ki Islam. In har da gaske kana sha'awan Islam ka ci asalin site, kar ka dinga zuwa site ɗin su ansarin Islam.
Wato malam, asalin abin da ke faruwa shine
kar ka damu, zan baka ansan tambaya.
A magana gaskiya ina karantawa zan iya magana fiye da rabin awa wato akan Islam, ba wai ina bin son ra'ayi bane, ba wai ina son kai bane.
Barin baka amsa, wannan tambayan ba bako bane, san ba bako bane a gurina. A taƙaice an shasha mun irin wannan tambayan a baya. Zan baka nan ban shafofi akan hakan insha Allah. Dan uwa ya tambaya ya ce akwai guri biyu a Qur'ani. Ya ce a ɗaya gurin Allah ya ce kwana ɗaya a gurinsa tamkar shekara 1000 ne a gurin mu. Ɗaya gurin kuma a Suratul Ma'ida sura na 70 aya na 4 aka ce kwana ɗayan gurin Allah tamkar shekara 50,000 ne a gurin mu. Ya ce hakan ba cin karo da juna bane. Ya ce wani gurin an ce tamkar shekara 1000, wani gurin kuma an ce tamkar shekara 50,000. To da yaren Larabci kalman da aka yi amfani yom. Na ce kalman da aka yi amfani wato yom. To yanzu kalman yom yana da ma'ana wato guda biyu. A ɗaya ma'anan ana nufin rana, kwana ɗaya kamar na awa 24. Ɗaya fassarar kalman ana nufin lokaci. Hip hop zai iya kasancewa duk wani tsawon lokaci, shekara ko makamancin haka. To kenan kaga ɗaya daga cikin fassarar yom yana nufin kwana ɗaya, ɗaya fassarar kuma na nufin tsawon lokaci. To yanzu in ka karanta wato da kyau, na cewa akwai ayan da ya ce wato tafiya zuwa gurin Allah subhanahu wata'ala zai ɗauki shekara 1000 na hisabi, wato kaman kwana ɗaya, wanda ke nufin lokaci guda na shekaru 1000 wato na hisabi. To ɗaya aya kuma na Suratul Ma'ida sura na 70 wato aya na 4 ya ce wato tafiyar mala'iku zuwa gurin Allah subhanahu wata'ala zai ɗauki wato lokaci, wato yanayin lokaci wanda yake daidai da shekara 50,000. Yanzu misali in ce maka tsawon lokacin da yake ɗauka na in tafiya daga Dubai zuwa Abu Dhabi zai ɗauke ni awa ɗaya. To sai kuma na sake ce maka na yi tafiya daga Dubai wato zuwa ƙasar USA a jirgin da san bai da sauri ya ɗauke ni wato awa 50. To kaga kenan tsawon lokaci da ɗauke ni daga Abu Dhabi wato zuwa Dubai awa ɗaya ne. To kuma na ce maka tsawon lokaci da ɗauke ni daga Dubai zuwa New York ya ɗauke ni awa 50. To hakan ba cin karo da juna bane, saboda kuwa abubuwa biyu ne wato mabambanta. To kaga kenan faɗin Allah bai ci karo da juna ba, saboda yanayin tafiyan wato tafiya ne mabambanta. Saboda tafiyar mala'iku zuwa gurin Allah subhanahu wata'ala abu ne da ya bambanta. Bayani ne akan yanayi biyu wanda suka bambanta, kuma bayanin tsawon kwana ya bambanta a yanayin duniya da lahira. Idan kana magana na awa 24 da muke da shi to akwai saba. Amma idan ka fassara kwanaki a matsayin lokaci kamar yadda Allah ya fassara ya ce ya halicci duniya wato a kwana shida. Kwana shida ya ce ayyam, ba yana nufin na awa 24 na kwana ɗaya ba. Yana nufin wato kwanan lokaci ne wato na irin gurinsa. Kuma malaman kimiyya ma ba su musanta hakan ba. To ma'anan yom yana nufin lokaci. Kuma ƙarin bayani akan wannan amsan ka je website ɗina irf.net, wato www.irf.net. Kuma insha Allah makamantan wannan ansan duka suna nan tare a gurin. Wato yanzu na fahimce ka, yana bayani ne dai akan abubuwa wato yanayi daban-daban.
A to na gane sosai. To sannan kuma wato wannan kalma dai wato daga kira na yom. Wato ma'anarsa da Larabci kala biyu ne, ɗaya na nufin yini, ɗayan
Ƙwarai, da Larabci fassaransa guda biyu ne, ɗaya na nufin kwana ɗaya na awa 24, ɗayan kuma yana nufin na tsawon lokaci.
To abin da nake so na fahimta, duka a gurare biyun kalman yom aka yi amfani da shi? A ƙwarai da gaske. Ita wato tabbas dai kalma ɗayan ne aka amfani da shi duka a gurare biyun.
Duka wayannan ayoyi biyu da ka jero na surori daban-daban ɗin duka wato yom aka yi amfani kai, har ma gami da
inda Allah ya ce mun halicci sama da ƙasa wato a kwana 6. Yom aka yi amfani da shi, plural ɗin shi ayyam. Haka ma a suratul Fussilat a sura na 41, na manta dai shafin, a aya na 9 zuwa na 12 wannan kalma na ayyam aka yi amfani. In na fahimci ka, kalma na iya ɗaukar ma'anar rana ko kuma tsawon lokaci. A zai iya ɗaukar ma'anar kalma biyu, amma a nan inda aka yi amfani da shi wato tsawon lokaci. In na fahimta, kuma zai iya ɗaukar ma'anar wato tsawon lokaci sosai. Eh, kalman zai iya nufin awa ɗaya
ko kuma kwana ɗaya ko shekara 10 ko shekara 100 ko shekara biliyan.
Wato na fahimci yana ɗaukan kalman fasara wato biyu. To ina fatan ka fahimta. A ƙwarai na fahimta. A to sai dai kuma
To domin sauraron ƙarashin tambaya na gaba, sai ku ci gaba da bibiyan mu a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV, Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.